Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau, za ku ji labarai guda 20 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Za a fafata a babban wasa a gobe na Champions League da Barcelona, inda Barcelona za ta amshi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a filin wasa na Camp Nou a wasan zagaye na 16 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a wasa na biyu, inda Barcelona za ta caskale da misalin ƙarfe 6 da minti 45 na yamma a filin wasa na Camp Nou. Barcelona na fatan yin nasara a wasan nan domin kaiwa ga zagaye na gaba. A labari na biyu, Eric Garcia zai iya farawa a wasan gobe a ɓangaren dama na baya, inda a cewar ɗan jarida Sergi Capdevila na Diario Sport, akwai yiwuwar Eric Garcia zai fara wasa a matsayin ɗan baya na dama bayan ya warke daga raunin da ya ji. Tuni aka hutar da shi a wasan Sevilla, amma ana ganin Hansi Flick ba zai so ɗaukar kasada da Xavi Expert ba, duk da rawar da ya taka mai kyau a ranar Lahadi da ta wuce ba. A labari na uku, Bastoni yana ƙara kusantar Barcelona, inda ɗan wasan yake ƙara nuna alamun zai koma Barcelona. Inter Milan a shirye take ta sayar da shi daga Euro miliyan 80 zuwa Euro miliyan 50 tare da ƙarin wasu kuɗaɗe. Ɗan wasan ya fi son komawa Barcelona kuma bai son tattaunawa da wata ƙungiya a yanzu haka, kamar yadda La Gazzetta dello Sport ta rawaito. A labari na huɗu, Laporta ya yi magana kan sabunta kwangilar Hansi Flick, inda shugaban kulob ɗin ya ce, "Nan ba da daɗewa ba za mu sanar da sabunta kwangilar Flick. Muna son tsawaita kwangilarsa zuwa shekarar 2028 tare da damar ƙara shekara ɗaya a kowace kaka," in ji Laporta. Laporta ya tabbatar da cewar wannan shawara ta fito ne daga Hansi Flick, Yuste da kuma Deco. A labari na biyar, Flick yana son jira kafin sabunta kwangila. To sai dai kuma a wani rahoto na musamman da ya fito a ranar Asabar, Deco ya gana da wakilin Hansi Flick, inda Hansi Flick ya bayyana musu ta hannun wakilinsa cewar ga buƙatar shi, yayin da su ma kulob ɗin suka nuna buƙatar sabunta kwangilar mai horarwar. Amma Flick ya nuna musu cewa yana son jira kaɗan, yana ganin abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine mayar da hankali kan kakar wasan da muke ciki. Dangantaka tsakanin ɓangarorin guda biyu tana da kyau, babu wata matsala, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na shida, João Cancelo zai iya zama sayan farko na bazara mai zuwa. Akwai yiwuwar João Cancelo zai zama siyayyar farko da Barcelona za ta yi a bazara mai zuwa. Ana sa ran zai cimma yarjejeniya da Al Hilal don raba gari da shi. Haka kuma yana iya rage albashinsa domin komawa Barcelona, kamar yadda El Español ta rawaito. A labari na bakwai, darajar 'yan wasan Barcelona a kasuwa ta yi tashin gauran zabi, inda Transfer Market ta rawaito cewar yanzu darajar Pedri ta kai euro miliyan 150, kuma shine mafi darajar ɗan tsakiya a duniya. Yayin da Lamine Yamal shine mafi darajar ɗan wasa a duniya da euro miliyan 200. Sauran darajojin 'yan wasan sun haɗa da Pedri mai 150, Lamine Yamal 200, Fermin Lopez miliyan 100, Raphinha miliyan 80, Pau Cubarsi miliyan 80, Jules Kounde miliyan 65, Dani Olmo miliyan 60, Alejandro Balde miliyan 55, Ferran Torres miliyan 50, sai Frenkie de Jong mai miliyan 45, kamar yadda Transfer Market ta rawaito. A labari na takwas, Barcelona na da ƙarfi a gida, inda wannan ana tunanin zai bata nasara a wasanta da Newcastle. Inda masana wasanni suka tabbatar da cewa tun bayan komawa Camp Nou, ƙungiyar ta yi nasara a dukkanin wasanninta 12 da ta buga a gida. A ƙarƙashin Hansi Flick baki ɗaya, Barcelona sun lashe wasanni 42 cikin wasanni 47 a gida da suka buga, kamar yadda Mundo Deportivo ta tabbatar. A labari na tara, mahaifin Neymar ya yi magana akan tasirin tashin Neymar daga Barcelona, inda mahaifin nasa ya ce, "Na so ɗana ya ci gaba da zama a Barcelona a kwanakin ƙarshe kafin tafiyarsa. Na yi duk mai yiwuwa domin ya zauna, amma hakan ba ta yiwu ba," in ji baban Neymar, inda ya ƙara da cewa babban kuskuren Neymar shine barin Barcelona zuwa PSG. Shin kun yarda da maganar kuwa? Da a ce bai bar Barcelona ba, zai iya lashe Ballon d'Or? A labari na 10, yiwuwar tsarin 'yan wasa a gaba.
A wasan Barcelona na gaba, ana sa ran cewa Hansi Flick zai fito da Lamine Yamal da Raphinha a gefe, yayin da Robert Lewandowski zai jagoranci gaba a matsayin namba 9. A halin yanzu Lewandowski yana da ƙaramin fifiko akan Ferran Torres wajen fara wasa, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na 11, Barcelona na sa ido sosai akan ɗan wasan Benfica. Wani jami'in binciken 'yan wasa na Barcelona tuni aka rawaito cewa ya je kallon wasan Benfica domin lura da Andreas Schjelderup na ƙasar Norway. Ɗan wasa ne mai kyau wanda hakan ya sa Barca ke sanya ido a kan shi, kuma komai na iya faruwa, kamar yadda O Jogo ta ƙasar Portugal ta rawaito. A labari na 12, Barcelona na sha'awar ɗaukan ɗan wasa Lewis Hall. A yanzu yanzu dai, inda rahotanni suka kara da kafafen sadarwa cewa rahotanni daga Ingila sun tabbatar da cewa Barcelona tana sanya ɗan bayan Newcastle Lewis Hall cikin jerin 'yan wasan da take son ɗauka. Barca na ganin cewar ƙwarewar shi za ta inganta ƙungiyar ba tare da mishkila ba. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin domin jin yadda za ta kaya, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na 13, matasa za su shiga cikin ƙungiyar farko daga Barcelona. An rawaito cewar matasan Barca da suka hada da Jofre Torrent, Tommy Marquis, Xavi Espart za su iya shiga babban ƙungiyar farko ta Barcelona a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda GB Sans ya rawaito. A labari na 14, Laporta ba zai iya sake tsayawa takara ba a 2031, inda tuni Laporta ya samu nasarar lashe zaɓen shi a wannan kakar, inda zai kai har zuwa shekarar 2031. Sai dai an ce ba zai tsaya takara ba saboda wasu dalilai. An sanar da cewa Laporta ba zai iya tsayawa takarar shugabancin Barcelona ba saboda wani dalili guda ɗaya, inda aka tabbatar da cewa in dai kai ci zaɓe sau biyu a jere, to ba za ka ci gaba da neman na uku ba. Bayan haka dole ne ka sauka. Bayan shi, wa kuke so ya zama shugaban Barcelona? A labari na 15, Hector Fort ya koma Elche don jinya. Tuni dai dan wasan Barcelona ya koma Elche domin kammala jinyarsa wacce ya zo yi Barcelona. Shi dai Hector Fort ya samu rauni ne a kafadarsa a watan Disamba kuma ya yi tiyata a Barcelona. Yanzu haka ya koma domin ci gaba da murmurewa, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na 16, Barcelona ta ba Christensen sabuwar kwangila, inda Barcelona ta ba Christensen wannan kwangila tare da wasu sharuɗa na kwantaragin shekaru guda biyu tare da rage albashi. Albashin zai iya karuwa idan ya buga wasanni da yawa, kuma kulob ɗin na iya katse kwangilar cikin sauƙi idan bai taka rawa sosai ba. Ana jira a amsarsa yayin da shi kuma yake tunani a kansu, kamar yadda jaridar Masa ta rawaito. A labari na 17, Lewandowski yana son ci gaba da zama. Robert Lewandowski yana son ci gaba da taka leda a Barcelona. Dan wasan a shirye yake ya rage albashi kuma ya amince da ƙaramin matsayi domin tsawaita kwandaraginsa. Shugaban kulob ɗin Joan Laporta yana goyon bayan ci gaba da zamansa, amma har yanzu ba a fara tattaunawa a hukumance ba, kamar yadda Mundo Deportivo ta tabbatar. A labari na 18, shirin faɗaɗa filin Johan Cruyff ya tabbata, inda Joan Laporta ya ce Barca na shirin faɗaɗa filin wasa na Estadi Johan Cruyff. An riga an tattauna da majalisar birnin Barcelona kuma sun nuna goyon baya ga wannan ra'ayi. Shirin ya haɗa da ƙarin kujeru daga 10,000 zuwa 16,000, inda a yanzu filin yake da kujeru 16,000. Sai dai akwai damuwa kan cunkoso wajen shiga da fita, amma kulob ɗin na ganin cewa za a iya magance wannan matsala. A labari na 19, Flick kan matsayin Dani Olmo a gaba ya yi batu, inda ya ce Dani Olmo zai iya zama zaɓi a matsayin ɗan gaba, wato mai buga namba 9 nan gaba, ko dai a tsakiya ko kuma a matsayin ɗan gaba mai sauka baya, amma har yanzu ba mu yanke shawara ba tukuna. Muna buƙatar Ferran Torres da Lewandowski su kasance cikin kyakkyawan yanayi domin cimma burin ƙungiyar, musamman a wasanni masu muhimmanci da ke tafe, in ji Hansi Flick. 'Yan amana, shin kuna ganin Daniel Olmo zai iya buga namba 9? A labari na 20, Alvaro Cortes ya sabunta kwangilar shi da Barcelona. A hukumance, ɗan wasan ƙaramar ƙungiyar Barca da ke tare da babban ƙungiyar a yanzu haka, Alvaro Cortes ya tsawaita kwantaraginsa da Barcelona. Ɗan wasan zai kai daga nan zuwa shekara 2028 a Barcelona. Shin kuna ganin ɗan wasan zai zama wani a Barcelona?
Ku bayyana mana ra'ayi wannan da ma sauran labarai 'yan amana. Kamar kullum, mun gode, a huta lafiya.